Ma adaa'at ma hawlahu, lokacin da wuta din ta haskaka abin da yake gefensa ko ina, ya aminta daga tsoro da yake ji, ya ga abin da da baya ganin sa saboda duhu, zahaba Allahu bi nuri, sai Ubangiji ta'ala ya tafiyar da hasken su, wa tarakahum, kuma ya bar su fi zulumatin, a cikin duhu bayan duhu, la yubsiruna, ba za su iya gani ba. Summun, wato suna wato sun zama kurame, bukmun kuma bebaye. Sum jam'i ne na al-asammu, al-asammu shine wanda baya ji, kurma kenan ko. Bukum jam'i ne na al-bakmu, al-abkamu, al-abkamu kuma shine wanda baya iya magana, wato bebe kenan. Wato su kurame ne ba sa jin gaskiya da harshen su, bebaye ne ba sa iya furta ta wani yaji. Sannan kuma umuyun makafi ne, jam'i ne na al'a'ama wanda baya gani. Wa hum la yarji'un, ba za su iya dawowa ta farke shari'a ba. To nan gurin da summun da bukmun da umyun suka ce kowanne khabarun li mubtada'in mahzufun, hum summun, hum bukmun, hum umyun, amma sai aka shafe, wato sai kasance an tafi da jumla din ta zanto muttasila ba ta zanto munqati'a ba, bayan ko jumal ne muta'addida. Aw ka sayyibin minas sama, ko kuma ka iya kwatanta su da sayyibin minas sama. As-sayyib shine al-matar, ruwa da ke sauka daga sama, ruwa da yake sauka minas sama daga sama, ko girgije da yake sauka daga sama. Fihi zulumatu, lokacin da hadiri ya taso, lokacin zaga a cikin sa akwai duhu, wa ra'dun da kuma tsawa, wa barqun da walqiya. Yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim, suna ƙoƙarin sanya yatsunsu a cikin kunnuwansu, min as-sawa'iqi, saboda tsawa da suke ta ji, hazar al-maut, dan jin tsoron mutuwa. Wallahu muhitun bil kafirin, Ubangiji ta'ala yana kewaye da kafirai, yana kewaye da su da jinsa da iliminsa da ganinsa, ba inda za a yi abu bai ji ba ko bai gani ba ko bai san me ake ciki ba, subhanahu wa ta'ala. To wannan misali ne Ubangiji ta'ala ya buga na munafikai dan nuna da siffar ta munafunci. Misalin su kamar mutumin da yake cikin duhu, kungurmin duhu, sai ya kunna wuta. Lokacin da kake cikin duhu kaga akwai tsoro, dan baka san me ke tahowa dama ko hagu da kai ba. Amma idan ka kunna wuta za ta maka amfani. Daga cikin amfaninta in ana sanyi za ka ji dumi, daga cikin amfaninta kuma za ta haskaka maka ga gefen ka ko ina da ko ina. Yanzu tsoron ka zai ragu idan kana cikin haske sama da in kana cikin duhu. To wannan shine siffar da munafikai suke ciki kafin zuwan manzon Allah, cikin duhu na jahilci, cikin duhu na kafirci. Lokacin da manzon Allah ya zo yayi kira zuwa ga musulunci, sai suka furta kalmar shahada, kaga sun dan kunna tosila ta haske kenan. Shine falamma adaa'at ma hawlahu, yayin da wutar ta haska ga duk inda suke tare da su, zahaba Allah bi nurihim. To da suka kafirce a zuci kuma sai Allah ya ɗauke wutar gaba ɗaya. Shine taba Allahu ala qulubi, bal taba Allahu alaiha bi kufrihi. Sai kasance zahaba Allahu bi nurihim, Allah ya tafiyar da hasken su, wa tarakahum, ya ƙyale su fi zulumatin la yubsirun, cikin duhun da ba sa gani. Ma'ana duk da gashi a zahiri kamar suna gani, amma duhun zukatansu ya hana su gane hikimomin Alqur'ani ko hadisin manzon Allah, dokokin Allah, ballantana su bi na yin imani, su yi imani na aiki su aikata, ba za su iya ba, suna cikin duhu. Summan bukumun umyun fahum la yarji'un. Aw ka sayyibin, suka ce au ɗin nan sun ba ta fasara guda biyu, ko ka ce ma'ananta daidai da wa. Misali na biyu, wa ka sayyibin min samai, kuma ma kamar wani girgije ne da ya sauka daga sama, wato ruwa da yake sama a cikin girgije, fihi zulumatun, ga duhu, wa ra'dun da kuma tsawa, wa barqun da kuma walqiya. Yajaluna asabi'ahum fi azanihim. Wato a nan gurin dukkan wata aya ta cikin Alqur'ani da take maganar wuta, da take maganar azaba, da take maganar fushin Allah, sai ta rinka rikita su, ta rinka tsorata su. Kamar yadda mutumin da idan girgije ya taso ga duhu, ga tsawa, ga walƙiya, zai je yana firgita. Yaj'aluna asabi'ahum, da zaran ka ji wannan tsawar sai ga mutum yana ƙoƙarin sanya yatsunsa a cikin kunne dan kare tsawon saboda jin tsoro, saboda gudun mutuwa. To haka sun ma munafikai ya sabuna kullu sayhatin alayhi, kowace aya da za ta sauka da take magana azaba sai su ɗauka kamar da su ake, kawai sunan ne ba a faɗa ba, suna cikin jin takaici da damuwa. To haka matsayin su yake, shine ja'aluna asabi'ahum fi azanihim min sawaqi hadha al-maut wallahu muhitun bil kafirin. Akwai wato balaga ta Alqur'ani a cikin nan wurin da yawa. Na farko a bare idan ba manta mun yi magana mufrad yana iya zuwa da ma'anar jam'i, ko ba haka ba? Masaluhum ka masalil ladzi, allazi ana mufrad amma ma'anar sa jam'i. Saboda me? Da yake ka masalil ladzi istawqada naran falamma adaa'at ma lahu zahaba Allahu bi nurihim, bai ce bi nurihi. Da a ce mutum da ake magana sai a ce zahaba Allahu bi nurihi wa tarakahu fi dhulumatin la yubsir.
Amma zahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Sannan da Ubangiji ta'ala ya kwatanta mutum mai kunna wuta. Wuta tana da ɓangare guda biyu. Ɓangare na farko al-ishraq, haske za ta bayar wanda zai kori duhu. Bangare na biyu shine mai al-ihraq, kuna, ta cinye abu, ta ƙona abu, shine al-ihraq. Istaukar naran, gashi ya kunna wuta, da wutan nan ta ya kunna ta bashi haske, da ta bashi haske sai Allah ya ɗauke hasken. Allah bai tafiyar da wutar ba. Zahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Ma'ana sai aka ɗauke hasken wutar, amma zafinta da ƙunar ta ba tana nan tare da su har lahira za ta yadda so kunna ta a nan gurin. Ina fatan kun fahimta. Domin an-nur wani abu ne wanda ke tawalladu minan nari. Idza zahaba an-nur baqiya an-nur, baqiyat an-nar. Ko da haske ya tafi, wuta din ba tana nan ba. Sai yasa za ka kunna gunguman wuta, idan ya riga ya cinye, kaga hasken ya tafi, amma garwashin fa yana nan, za ka iya dafa mutum ne. To Allah bai ce zahaba Allahu bi narihim ba, tare da cewa an ce ki saukar naran, sai a ce zahaba Allahu, wato hasken ya tafi sai me? Da kuma ce bai ce ba, bayan ya ce falamma adaa'at, da sai a ce zahaba Allahu bi dawihim, tunda ya ce adaa'at, amma bai sa sai aka ƙyale lafazin ad-daw'u, sai aka ɗauki lafazin an-nur. Ina fatan kun fahimta. Da ad-daw'u da an-nur, wanne ko na haske? Ko wanne dai haske ne, amma wanne yafi? Eh, ad-daw'u ya fi an-nur da kyau. Dan Allah ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara. Da wata da haske, da wata da haske, da wata rana, wanne ko ne kenan? Rana ta fi. Ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adad as-sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu dhalika fi ayatul qawmi ya'lamun. To Allah bai ce ba zahaba Allahu ad-daw, tunda ad-daw yana da yawa, idan an ɗauke mai yawa kila dan kaɗan nan, amma in an ce an ɗauke kaɗan, to mai yawan fa baya. Ma'ana babu ragowar haske tare da su komin kankantarsa. Domin an-nur shine adna maratibul idha, haske na ƙarshen ƙasa ma an raba su da shi. To wanda ya fi wannan girma fa min babu aula baya tare da su. Amma da ya ce zahaba Allahu bi nurihim, da ad-daw yana nan kenan. Ina jin ku gane sosai ba. Balagar da ke cikin ayoyin nan ba kankana ba ce. Don idan kuka lura, an-nur, Allah ya siffanta kansa da nur, ya ce Allahu nuru samawati wal ard, kuma ya siffanta manzon Allah cewa nur ne, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Sannan kuma ya fassara alqur'ani da cewa haske ne, ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Kuma an siffanta shiriyar manzon Allah cewa haske ne. An gane ko? Haske ne ita kanta shiriyar manzon Allah. Fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa tabu'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. To da Allah ce zahaba Allahu bi nurihi, duka ya kwashe musu duka hasken. Babu hasken Allah tare da su, ba hasken manzon Allah tare da su, ba hasken Qur'ani tare da su, ba hasken shiriyar manzon Allah tare da su. Zahaba Allahu bi nurihi. Da haka wa tarakahum fi zulumatin la yubsiruna. Tunda sun zama haka za su zama summun bukumun umyun fa hum la yarji'un. In wannan bai ishe ka ba, auka sayyibin, kamar yadda muka ce mu ɗauka wawul atafi ce da ya ce nalal khilafata aw kana lahu qadaran kama ata rabbahu Musa ala qadari. Nalal khilafata aw kanat lahu qadara, ay wa kanat lahu qadara, aw bi ma'ana wakil. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، معنى وأشد قسوة أو إنه بمعنى وا suka ce au bi ma'ana wa, ko mu ɗauka au din wato ala babiha, ko ka siffanta su da wannan, ko ka siffanta su da wannan, duk siffar su. Wato dai balagar alqur'ani tana da yawa, ba zancen da ya fi alqur'ani. Mu'jizar qur'ani tana bayyana cikin kowace kalma inda mutum zai bayani akan ta. Duk da ƙarancin ilimin mu da ƙarancin binciken mu, wannan kaɗan kenan fa mutum zai iya fahimta daga cikin hikimomi da ke cikin alqur'ani. Sai qur'ani shi ya kamata ya jagoranci duniya don duniya ta zauna lafiya. Shi ya kamata ya mana bayani yadda za mu tsara rayuwar mu a siyasa, a tattalin arziki, a zamantakewa, a zaman maƙwabtaka da komai da komai. Amma da zarar muka ɗauki alqur'ani za mu karanta shi in mun yi sabon gida, Ko mun buɗe kanti.